Harija ce daidai da kai. Kashi na 11. Mubashir ne ya ƙaraso gun yana murmushi wanda ƙasansa zallan kukan zuci ne. Tafi yake musu. Samir ya kalle shi yana murmushi game da ƙara rungume ta a jikinsa yana faɗin, "Ka dai gani ko? To na fi ka lissafi, abokina." Dariya Mubashir ya ce, "Wannan haɗin ya haɗu. Allah na roƙe ka ka zaunar da Samir da Safira lafiya don alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam." Jin muryarsa ne ya sa Safira ɗago da kanta da sauri, shi ma Samir ɗin jin abin da ya ce ya sa shi sakinta ya ja da baya da sauri yana dubanta. Buɗe fuskar ta ke da wuya idanun Samir ya sauka a kanta. Tashin hankali da ba a saka masa rana ba. Lu Samir ya yanke jiki ya faɗi daidai lokacin da shi ma Mubashir dauriyarsa ta ƙare yanke jiki ya faɗi. Safira kuwa ta uwar ƙara ta saki ta fice da gudu daga gidan ba tare da ta san inda hankalinta yake ba. Ayari ne suka bi Safira suka yi nasarar kamo ta, yayin da su kuma abokan ango suka kwashi Samir da Mubashir, wanda zuwa yanzu Mubashir aman jini yake yi. Emergency aka kai su su duka, kowa hankalinsa a tashe don an rasa me maƙasudin faruwan al'amarin. Likitoci sun yi nasarar shawo kan matsalarsu inda kowa numfashinsa ya dawo daidai, sai dai fa Mubashir sosai yake jin jiki, sai abin da Allah ya kawai. Tuni 'yan uwa da abokan arziki suka cika asibitin don labari ya zaga ko'ina. Mubashir oxygen aka sa masa don numfashin nashi sai a hankali. Samir ko bai son ganin kowa kamar yadda ya buƙata, dole ta sa aka bar shi shi kaɗai. Tambayoyi ne fal cikin mutane na maƙasudin faruwar al'amarin, amma sun rasa mai ba su amsa. Shi yasa kowa ya duƙufa addu'an Allah ya ba su lafiya. Safira kuka kawai take a ɗaki, ta kasa magana, kallon abin take kamar a fim, don ko a mafarki bata taɓa kawo haka a ranta ba. Tuni labari ya isa kunnen iyayenta, aiko baffan da daman yana Jos bai tafi ba. Waya ya kira ta, komawa ta yi gefe sannan ta amsa kiran cikin dasasshiyar murya. "Safira, me ya faru a gidan mijin naki?" Baffa ya buƙata. Wani sabon kuka ne ya ɓalle mata, Baffa bai hana ta ba. Barin ta yi ta yi ko za ta samu sauƙi a zuciyarta. Sai da ta yi shiru don kanta sannan ta ce, "Baffa, ashe wanda na aura Samir ne abokin Mubashir? Sai da aka kawo ni na gani, su ma yanzu suna asibiti. Ba a san me ya same su ba. Shi ne abin tada hankali, Safira?" Cewan baffanta a tausashe. "Abokinsa ne fa Baffa," ta faɗi tana kuka. "Da na ɗauka ma baban shi kika aura, ashe aboki ne. Wani irin shirme kika yi, Safira, da haka ta faru? Me ya kamace ki a matsayinki na musulma? Ni a tunanina addinin ku ya koyar da ku yadda da ƙaddara, me yasa ke ba za ki yi haka ba?" "Baffa, ba na son shi ne," ta faɗi cikin kuka. "Ki bi komai a sannu, ki kwantar da hankalinki, ki jira fitowarsu daga asibiti sai mu san yadda za a ɓullo abin, kin ji?" Ya faɗi cikin sigar lallashi. Ya jima yana mata nasiha kamin ta samu natsuwa ta yi shiru. "Ni fa na rasa gane kan al'amarin nan, ta yaya daga kawo amarya sai a ce sun suma, har wani cikinsu na aman jini? Wannan abu da ɗaura kai," cewar Hajiyar Samir lokacin da suka keɓe da iyayen Mubashir. "Ke ma dai kya faɗi. Wallahi Hajiya, duk yanda na so da in hasaso meye damuwar na kasa. Dole sai sun mana bayani za mu gane," cewar maman Mubashir cikin damuwa. Haka suka yi ta jajanta maganan kamin a ba su damar shiga su gana da 'ya'yansu. Maman Mubashir lokacin da ta yi arba da shi da oxygen a hanci, fashewa ta yi da kuka na tausayin ɗan nata da bai ma san waye a kan shi ba. Hajiyar Samir a zaune ta same shi ya ƙurawa guri guda ido, alamun tunani yake. Shigowarta ne sa shi ɗagowa yana kallon ta. "Samir, me ke faruwa? Me ya same ka?" cewar Hajiya cikin rauni. Hawaye ne suka biyo idon shi. Ya dube ta a hankali ya buɗe bakinsa ya ce, "Hajiya, ina cikin masifa. Mubashir ya cuce ni, ba zan taɓa yafe masa ba wallahi." Ya sake fashewa da wani sabon kuka. Hankalin Hajiya tashi ya yi sosai, don a zatanta ko baya cikin hayyacin shi ne ya sa shi yin waɗannan maganganun akan abokin nasa. Rungumo shi ta yi a jikinta tana rarrashin shi. Ta ce, "Samir, a sani na da na Mubashir, ba zai taɓa cutar da kai ba. Kowane laifi zai maka Samir sai dai a rashin fahimta, amma ba zai cutar da kai ba." "Hajiya, baki san me ya min ba ne, amma wallahi don ko ke kika ji sai kin tsane shi saboda munafiki ne kuma ya ha'ince ni," cewar Samir yana kuka. "Ina son ka daina zagin sa a gabana, kai gaggawan faɗa min abin da ya maka," cewar Hajiya ranta a ɓace. "Hajiya, Mubashir wai dan bai iya biya wa matarsa buƙata shine ya shawarce ni Da na aure ta na nuna masa ba na so, shine ya je ya sake ta, yayi ƙaryar iyayenta suka raba su. Ya je ya haɗo munafunci da ya haɗa ya sa na aure ta ba tare da na san ita na aura ba. Na shiga uku Hajiya, wai ni nake auren matan Mubashir da na san ba abin da yake so sama da ita, cewar Samir cikin matsanancin kuka. Yanzu na nan da aka auro maka jiya tsohuwar matan Mubashir ce Safira kake so ka faɗa min? Cewar Hajiya cikin mamaki. Ita ce Hajiya, wallahi ba na son ta, ba zan iya rayuwa da ita ba. Wannan cin amana ne Hajiya, ya faɗi yana dukan kanshi. Ka kwantar da hankalinka Samir, ka miƙa wa Allah zaɓi, mu jira zuwa lokacin da za a sallame ku sai mu san abin da ya sa ya yanke wannan hukuncin. Ba shi da wani ƙwaƙƙwaran dalilin yin haka Hajiya. Dalilin sa wai matarsa Harija ce daidai da ni. Can you imagine? Yana fa mutuwar santa. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke ta ce, watakan Mubashir ya fahimci matarsa Harija ce daidai da kai a matsayinsa na amininka wanda ke da burin fatan ganin ya rufa maka asiri ya sa ya sake ta don kawo ƙarshen taka damuwa, shine cin amanar da ya maka? Cewar Hajiya a tausashe. Eh Hajiya, wanda haka cutar da kansa zai yi tunda ni ba na son ta kuma na faɗa mishi amma ya nace sai da ya haɗa mu aure. Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya saka masa da alheri. Taimakon da ya maka Allah ya taimake shi shi ma. Cikin rashin fahimtar inda Hajiya ta dosa Samir ke kallon ta baki buɗe. Hajiya, har addu'a fa na ji kina masa, cewar Samir yana kallon ta. Tsine masa kake so in yi? Na ce tsine masa kake so na yi? Wallahi Samir, yau na tabbatar da cewa son da yaron nan ke maka ba za ka iya masa rabinsa ba. Wallahi ka gyara tunaninka tun kan lokaci ya ƙure maka. Samir tsaban mamakin Hajiya kasa magana ya juya mata baya ya yi kwanciyarsa ya rufe ido don bai son magana. Sha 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 mara hankali, ya rufa maka asiri shi ne kake son tona ma kanka, cewar Hajiya kamin ta sa kai ta fice daga ɗakin zuwa dubo Mubashir da jiki. Ta tausaya ma Mubashir don ganin halin da yake ciki. Son shi da ƙaunar shi ne da kimar shi da mutuncin shi suka cika ko'ina na zuciyar Hajiya. Kiran sallan azahar ya sa ta barin asibitin inda kai tsaye gidan Samir ta nufa. 'Yan kawo amarya na na jingum-jingum, kowa da abin da yake saƙa a ransa, don ko abinci kowa fita ya siyo ya ɗan ci don ba a kawo musu ba daga gidan ango. Ganin Hajiya ne ya sa suka ɗan ji sanyi a ransu. Ku yi haƙuri don Allah da barin ku da aka yi ba abinci. Hankalinmu ne ba a kwance yake ba shi yasa, cewar Hajiya bayan sun gaisa. Ba komi Hajiya, duk mun siya mun ci. Ya marasa lafiya kuma muna musu fatan samun sauƙi. Mu damuwarmu muna so mu koma Jos yau amma ba a kawo motoci ba, cewar ƙanwar mahaifin Safira. In kun shirya yanzu zan sa a kawo motoci a tafi da ku a kai ku. Amma ina fata ba da amarya za ku tafi ba ko? Ko ɗaya, mu mun kawo ta kenan da yardar Allah, don mahaifinta ya ce mana duk dare kar mu yadda mu ƙara kwana, kawai mu taho gida, shine ya sa muke son tafiya. Hankalin Hajiya ne ya kwanta, ta ciro wayarta ta kira direban gidanta ta sa shi ya sa sauran direbobin gidan su kawo motoci gidan Samir. Ba a yi minti 30 ba sai ga motocin sun zo, ta sanar da su. Miliyan 5 ta ba su na saukar amarya da ba a yi jiya ba, wanda haka sosai ya faranta musu rai don daman ƙaramin ƙarfi ne da su, shi yasa kuɗin suka yi musu daɗi. Safira da ke ɗaki jin za su tafi ne ya sa hankalinta tashi, ta biyo su har gurin motoci tana kuka za ta bi su ba tare da ta lura da Hajiyar Samir ba. Haƙuri suka yi ta bata suka rungume ta suna shiga mota har suka gama shiga. Motoci suka fara ficewa a gidan. Zubewa ta yi a gurin tana kuka mai taɓa zuciya tana faɗin, me yasa Mubashir kai mu haka, me yasa? Ba komi sai dan ya fi ku sanin abin da ya dace da ku ‘yata Safira. Cewar Hajiya tana kawo mota. Da sauri Safira ta ɗago kanta don ganin me wa ke magana. Mahaifiyar mijinki ce Samir, Hajiya ta faɗi tana murmushi. Ƙasa Safira ta yi da kanta don ta gane Hajiya, riƙe hannunta Hajiya ta yi suka shiga cikin falon. Bayan sun shiga sun zauna Hajiya sannan ta wuce part ɗin Samir ta ɗauko makullin kicin ta zo ta buɗe, ta je ta kunna gas ta wanke tukunya ta ɗaura indomi da naman kaza ta ɗauko a firij. Ta haɗa mata tea sannan ta haɗa komi akan babban plate ta dawo falo ta same ta kamar yadda ta barta ta miƙa mata gabanta ta ce, ki samu ki ci abinci Safira, ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki, ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba. Ke da Samir duka 'ya'yana ne a halin yanzu. Hawaye kawai Safira take yi, ta sani sarai daɗin baki ne kawai mahaifiyar shi za ta yi mata, wanda bata shirya ba shi damar yin tasiri a ranta ba.
Amsar abincin ta yi ta ci don yunwa daman take ji sosai. Bayan ta gama ne Hajiya ta kwashe kwanukan da kanta. Sannan ta dawo gurin Safira ta ce tana mai dubanta a tsanake, "Me yasa baki son Samir da aurensa?" "Sabida auren cin amana ne, kuma ni sam bana son shi wallahi, tun da shi ma bai so na," ta faɗi cikin kuka. "Ki yi haƙuri zuwa lokacin da Mubashir zai samu sauƙi. In ji dalilinsa na haɗa wannan auren. Na yi miki alƙawarin da kaina zan sa ɗana ya sake ki. In sa shi Mubassir ɗin ya mai da ke ɗakin ki." Wata dariya ce ta kubuce ma Safira ba tare da ta san ta yi ta ba, tsabar jin daɗi da jin batun maida ta gun tsohon mijinta. Hajiya ta lura da haka.